Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا، لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها.
Kowace nahiya ta duniya, musamman ma wannan nahiyar tamu, mujaddidi a muna roƙon Allah ta'ala ya ji ɗan babban malaminmu na musulunci a wannan nahiya, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ji ɗan mataimakansa cikin wannan aiki, musamman shi malamin malamanmu, mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Isma'il Idris Zakariya. Allah ya musu rahama, Allah ya ɗayyaba gidansu, ya raya gidajensu da addini. Iyayenmu malamai, jagororin karantar da sunna, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Jingir, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa imani da nasara cikin kyawawan ayyuka. Allah ya taimaki mataimakan malam na majalisar malamai, gudanarwa, agaji, tun daga matakin ƙasa har ƙasa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ya zama da ita lafiya, ya ƙara mata albarka da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan jiha ta mu ta Sokoto, Allah ya zama da ita lafiya, ya ƙara mata albarka da ci gaba. Jagororinta Allah ya kama hannunsu cikin kyawawan ayyuka, Allah ya kawo mana arziki na halaliya mai yawa mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓar mana kyawawan ayyuka. Ɗan uwa, gashi mun zo inda za mu ɗora karatunmu inda muka tsaya a cikin wannan sura ta Suratul Hajji, wadda yake tana magana ne akan sha'anin hajji, ɗaya daga cikin rukunan musulunci biyar, wanda kilan nan gaba kaɗan idan muka shiga ayoyin hajjin, kilan bayanan da ya shahi abin da ya shahi aikin hajji da kira ya biyo baya. Wallahu a'lam, Allah ya taimake mu. Zalika bi anna Allah
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Zalika, wancananka bayanin da Allah ya ɗauko da shi tiryan tiryan, min ba da khalqil insan, shine fara halittar ɗan adam. Allah ya faɗi: kuntum fi raibin min al-ba's fa inna khalaqnakum min turab. To wannan bayanin da Allah ya ɗauko yadda ya fara halitta ta mutum daga turbaya zuwa laka zuwa ƙera shi mutum daidaitacce, sannan mutum na biyu shi kuma aka halicce shi daga mani, min nutfatin amshajin naftali. To wannan halittar da Allah ya kawo daga maniyin nan ya koma salen jini, daga salen jini ya koma tsoka, tsokar nan an ka kacaccala ta, an kai sauran halittu da ita, kuma aka ɗebe ta aka lulluɓe ƙashin nan da tsoka. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zalika, wannan bayanin da Allah ya yi na ƙaga halittar mutum, ila akhir ihya'il ard, har zuwa abin da ya zo na rayar da ƙasa, cewa wata ran arba hamida, za ka ga ƙasa ga ta busassa, ta bushe kayo. Fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat, idan aka yi mata ruwa sai ta wato girgiza wa rabar, ta kumbura, ta hauhashe, ta buɗe don mai ciyawa ta bunkuro da ita. To wannan bayanan da Allah yake yi cewa wanda ya ƙaga halitta Yana da sauƙin mai da ita gare shi. Sannan kuma ga misali na hankali, ƙasa kun ganta busassa, Allah ya dawo da ita mai rai. Kun ganta mai rai, Allah ya dawo da ita matatta. To wa kadhalika tukhrajun, kuma haka za ku fito daga kabarin ku, ko kuna so ko ba ku so. Zalika, to wannan bayanin da Allah ya yi, bi anna Allah, wannan ba'u sababiyya ce, sababin Allah huwal haq, shine tabbataccen wato mahalicci dawwamamme wanda baya gushewa, baya canzawa, baya rurawa, lokaci bai zuwa ya zan ya tafi da shi. Yana alhaq athabit, wanda a tabbatacce adda'in madawwami. Amma duk wani guguwa da ka gani, duk wani abin da ka gani a duniya, wata rana za a ne baya nan, sai a ce ai ya taɓa kada ya wuce, amma duniya ta yi hannunta da shi. Amma shi Allah yana nan, Allah ne bai taɓa samun rure ba. Don ne alhaq, Allah tabbatacce ne madawwami. Wa annahu yuhyil mauta, kuma shi Allah ta'ala shi yake rayar da matattu. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah ta'ala mai cikakken iko ne akan komai. To wannan Allah ta'ala ya yi muku wannan bayanin don ku shiga taitayin ku, kusan cewa aikin da ke gaban ku yana da girma. Wannan fassara kenan. Zalika shi zama ainihin ismu ishara ne mubtada, wato min ba da khalqil insan, shine labarin sa da aka kunsar a cikin wannan. Ko zalika ya zamo labari ne na mubtada muqaddari, abin kaddarawa, al'amru zalika, lamarin haka dai yake. Da anna Allah huwa al-haq, don Allah shine wanda a tabbatacce na gaskiya wanda baya gushewa. Wa annahu yuhyil mauta, kuma shi Allah ta'ala shi yake raya matattu. Duk wanda kuke gani ya mutu, to akwai ranar da za a tayar da shi ya fuskanci abin da ke gabansa. Wannan surori ɗan Makka suna ta jaddadar da tauhidi na alba'asu wan nushur, tashin alƙiyama da hitowa da kabari. Saboda su kafiran can da sun ɗauki an mutu an mutu kenan, ba a tashi. Za'ama alladhina kafaru
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
To Allah ta'ala yana raddi ga masu ganin cewa ba a tashin alkiyama, waɗanda su sun ɗauki zaman duniya da gare shi an ƙare, duk abin da kai shi ke. To shine Allah ta'ala ya yi musu raddi ya ce wa Allahu yuhyil mauta, Allah shi ta'ala shi yake raya matattu a abin nan, yuhyil mauta, Allah yana raya matattu. Don koda waɗanda aka kafure sun raya cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, gaskiya sai an yi tashin alkiyama.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة، قل بلى وربي لتأتينكم علام الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين، ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
To kun gani Allah ta'ala yana tabbatar da abin da illatul ba'thi wal nushur, dalilin da zai sa a yi tashin alkiyama. Yaushe za ka sa mutum aiki ya wahala ya yi maka aikin gawa da kasa shi, ka ce yayi yayi ya yi maka ɗa'a, ya yi wanda kake so, sannan kuma ya zan ba komi. Shi ko wannan Ka sa shi ya ƙi, kuma ya tashi lami lahiya, duk su tashi tare. Don an yi haka an jingina ma Allah rashin adalci. Don haka Allah ya faɗi cewa dan ne ya jaziya, don ya yi sakamako ga alladina amanu wa amilus salihat, inda da suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. An shirya tashin alkiyama ne don a sakanka musu. Don haka tashin alkiyama rana ce ta amsar sakamakon aikin da mutum ya aikata. Don haka Allah ya tabbatar da akwai tashin alkiyama, yana cewa wa annahu yuhyil mauta, kuma Allah ta'ala shi yake raya matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir. Kuma bai da wata wahala ta yadda mataccen a wurin Allah abu ne mai sauƙi. Wa anna sa'ata atiya.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wa anna sa'ata atiyatun, kuma alkiyama zuwa take, ila raiba fiha, babu kokonto cikin ta. Duk wanda yake tunanin wai ba a tashin alkiyama ya daina wannan tunani, akwai shi yana tafi. In mutum na gyarawa ya gyara. Allah ya yi masa gargaɗi, ya faɗa masa akwai tashin alkiyama. Man anzara kamar basha, wanda ya yi maka gargaɗi kamar wanda ya maka albishir ne. Don haka Allah yana sanar da bayi ne mu cewa mu san da cewa lalle akwai tashin alkiyama, la raiba fiha, babu kokonto a cikin ta. Ko kaga mutum ya shantake duniya, ya yi zalunci, ya yi abin da ba daidai ba, ya sha da daɗi, ya wuce, ya tsallaka, to akwai tashin alkiyama. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma lalle Allah ta'ala yana tayar da waɗanda ke cikin kabari. Wai ma'ana duk wanda ya mutu to sai Allah ya tasai, sawa'un maqburun tahta al-ard ne, an sa shi cikin ƙasa ne, ko an canye shi cikin hanji, ko dabbobi na dawa sun caccanye nama ne sun tasga, wanga ya ja aina, wanga ya ja aina, ko cikin ruwa ya kwaɗa, dabbobin ruwa sun ka wacance da nama ne sun ka lashe shi, ko kuma masu aƙida ƙonewa ne suka ƙone wannan mutumin, suka wata sheƙe ƙura ta kada wai ma ya zan ya samu tashi. To sai an gamu dai an tashi. An ambaci alƙubur saboda galibin wanda ya mutu lami lahiya to a kabari za a ƙarewa. To wanda ya ƙare a kabari, Allah ya alƙawarin sai ya tayar da shi. To kowace hanya dai mutum ya koma lahira, ma'ana kowace hanya mutum ya mutu, to sai Allah ya tayar da shi. Fa idza bu'itha man fil qabri, idan aka tayar da wanda ke cikin kabari, fi batn al a cikin ƙasa, ba gairuhu, wanda ba ma cikin ta ba, ashal ya yi sauƙi wa aisar ya yi, wato ashal ya yi sauƙaƙa wa aisar ya yi rango, ya yi sauƙi, cikin sauƙi a tayar da shi. Ai inna Allah ya ba su kulla man yamut, ma'anar wannan Allah yana tayar da duk wanda yake mutuwa. Wa in dufina fi batn al-ard zai ko da an turbuɗe shi a cikin ƙasa ne, sai Allah ya tayar da shi, ya tayar da shi, ya yi masa sakamako. Walamma ta al-kalamu ala dalalil muqallidi, da magana ta kammala a cikin batan wanda yake koyi ido rufe, fil kasri bila ilmin, babu ilmi, muqallidi wanda shi dai haka ya isko ana yi, ko ta yi, ko Allah ya so haka ko ba ya so, shi yana tare da gadon gida, yana koyi da al'amarinsu da gargajiyarsu, abin da suka tarar da iyaye da kakanni. Wa ma ya kharuju al-aqila min at-taqlid al-a'ma, da kuma Allah ya faɗi abin da yake fitar da mai hankali daga ratayuwa irin ta makaho ko jawuwa ta makaho duk inda an kai yabi, ila nurul ilm, zuwa ga annuri na ilmi. Allah ya faɗi wannan. In taqala fi ma yati al-kalam ala al-muqallidi, in taqala fi ma yati al-kalam ala al-muqallid. To magana yanzu ta cirata akan wanda ake koyin da shi. An faɗi mai koyi da haɗarin koyin da yake yi da kuma abin da an sakamako ne, kuma an gwada ma mutum ga hanyar da zai yi ya tsira daga taqalidul a'ma, shine ya zan yayi abu akan hujja. To sai Allah ya dawo kuma yanzu yana magana akan wanda akan yi koyin da shi.
Wa huwa an-naw'u Thani, shine kason na biyu, wa huwa shaytan, shine shaytan allazi yudilla ghayrahu, wanda shi shaytan yana ɓadda waninsa. Fa qala ta'ala: wa minan nas.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Wa minan nas, daga cikin mutane, man akwai wanda yake yuridu an yudilla nas, son yaka kawai ya ɓadda mutane. Shi aikinsa shi ɓatacce ne, amma yanzu makaram ta ɓadda mutane ya buɗa, ya ɓadda mutane. Shi abin da yake so kawai ya ɓadda mutane, ka Abi Jahal. A farkon sauka ayon Qur'ani, farkon musulunci, Abu Jahal ya taka rawa mummuna wadda ga tarihinsa ba zai gogi ba a cikin mugun tabi'a, domin shi ka tsaya yana jayayya da cewa ai Allah yana da abokin tarayya, allolinsu ba suna da girma, abubuwan da suke roƙo suna samun biyan buƙata gare su. To don haka Abu Jahal ya yi jayayya fillahi a cikin sha'anin Allah da gairi ilmin, ba tare da ilmi ba, daruriyin wala nazari, babu ilmi na daruri, babu ilmi na nazari, mabniyun ala muqaddima daruriya aw nazariya, wanda wannan ilmi an gina shi akan ilmi na darura ko nazariya, wanda hankalin mutum da tunani da bincike na ƙwaƙwaf zai kai shi ya gane. Wala hudan, ba wata shiriya ma abu tare da shi, yastadillu bihi ila al-ma'rifa, wanda zai kafa dalili da ita zuwa ga sanin nan na Allah. Babu da ila al-ma'rifa zuwa ga ilmi, bai da abin da zai kawo dalili, harka ce ta jahilci ɗungum, magana ce babu hujja, ba magana aya, ba hadisi, ba magana wurin istidlali. Shi kawai haka ya tarar da ana yi, don haka ya zandare bai canza ba. Wala kitabin munir, baya da wani littafi mai haskakawa lahu gare shi, lahu nurun ma'ahu, wanda yake da annuri tare da shi, bai da littafin da adda annuri. Ai walaysa lahu hujjatun sam'iyya shar'iyya, bai da wata hujja wadda an kaji ta a shari'ance, ya kawai bakin ganewa ce, bakin abin da rai ne ya gwada mai, to shi a daidai, don haka ba magana hujja yake da ba. Thaniya tsafi.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Thaniya atfi, yana mai wato karkatar da wuyansa gehe da gehe, ma'ana yana ƙin gaskiya. Ya an kira shi da cewa Allah kaɗai ake bauta ma, sai ya kaɗa kai. In ya kaɗa kai ya yi dama da abu kenan. Sai ya ƙudiri ya buga kai ne gehe da wannan idifu shay'i janibu, wato gehen abu shine idifu kenan, yana kaɗa kai ne wanga gehe da wanga gehe, kinaya akan rashin karɓar gaskiya saboda girman kai. Ai lawa ƙahu ta kafura, ya jujjuya wuya ne saboda girman kai an iman, daga barin gaskiya. An ka ce zo ya imani, sai ya kaɗa kai, ya bubbuga wuya ne gaba dama da hagu, gabas da yamma, yana nuna bai yadda ba.
وإذا تتلي عليه آياتنا ولي مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Sifan mutakabbiri kenan. Wai za ta tsaya alaihi ayatuna bayyinatin walla mustakbira. Ayoyin Allah ga su ga hili karara, amma sai ya juya alhali yana jiji da kai ne, yana ganin ya yi ƙarfin wannan, ya yi ƙarfin ya karɓa. Shine ya ce lawa'un qawmun takabbura anil iman wal idfu al janib an yaminin aw shimalin. Abinda idfu shay'i shine gefen abin, ko dama ne ko hagu da shi. Li yudilla an sabilillah, don ya ɓadda wani ne ga godaga Allah. Yana karkata wuya ne haka don ɗaya ya samu mabiya su ƙaryata wannan addinin Allah, godadan Allah.
Li yudilla bi dhammi ya ay ghayrahu, dan ya ɓadda waninsa. Wa qira'a bi fatiha, an yi karatu li yudilla bi nafsihi, li yudilla bi nafsihi, don ya ɓadda kansa. Kenan yayi haka ne don ya ɓadda kansa, ko yayi haka ne don ya ɓadda waninsa. An sabilillahi, ga godaben Allah, shine dinu, addinin Allah. Lahu fid dunya khizyun, yana da wani irin kaskanci a duniya, shine azabun, wata irin nau'in azaba da anna Allah yukhzihi da'ima, Allah zai sa masa wulakantuwa da kumyata tutur tuttadun koyaushe dum ba yankewa. Wa yaran nasu butulana amali, kuma mutane za su riƙa ganin bacin aiki ne. Fa yakarahu man kana yabo, ko da an mutum na so ne, sai yanzu ya dawo ko baya so, sai yana kyamarsa dan ya gane shi da mugun abu. Wa nuziquhu yawmal qiyama, kuma muna ɗanɗana masa a ranar alƙiyama azabal hariqi, azabar wuta, ay al-ihra, azabar ƙonuwa, bin nari, da wuta, al-kabira, babban wuta wanda za ta ƙona shi. Wa yuqalu lahu dhalik.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalik, wannan abin da ya sha na ɗanɗanon wahala da ɗanɗanon azaba, bima ƙaddama da yadaka, a ce mai wannan ya faru ne don abin da ka aikata, ai ƙaddamta hu, abin da ka yi shi da kanka kan gabatar da shi. Abbara anhu bihi ma, ya yi ibara daga mutum gaba ɗaya, a ce zalika bima qaddamta, sai an ka ce bima qaddama yadaka, wannan shine abin da hannuwanka biyu suka gabatar. To sai aka yi wata ta'abiri da su, an ka abbara da su cewa shi aka nuni nuna gaire ma kuma bayan wani su, alhali ba hannuwan nan ɗaya ba ne, da ƙawahu da hannuwan da ido da baki da kunne da hanci da duk wani abin da an ka saba ma Allah a wannan layin suna ciki. La'anna akthar al-af'al, abin da yasa aka ambaci hannaye saboda mahi yawan ayyuka to zawalu biha, da hannu ne, a bihima, da hannuwa ne ake yin su. Hannu da shi ake sa hannu a kashe wani, da shi ake haƙa bindiga a halba, da shi ake ɗaukar takobi a sara, da shi ake yin wato ainihin sa hannu, da shi aka sata, da shi aka buɗe ƙur'ani, da shi ake yin ayyuka na alheri. In za a je ruku'i ko sadada, hannu na da gudunmawar da zai bai. In za a sadaka, da hannu ake ɗebowa a ba da. Don haka kasaratul a'mal tuzawalu bihi ba, mai yawan ayyuka da hannaye ne ake yin su, ko duka ko hannu ɗaya. Wa anna Allah laysa bi dhallamin, kuma Allah ba ma'abucin zalunci ba ne, lil abidi, ga bayi. Wallam wannan wata ainihin wazani ne na fa'al na siga ta mubalaga. Malaman tasdibi suka ce a wurin nan ba za a fassara shi da mubalaga ba, ai laysa bi zulmin, bai zama ma'abucin zalunci ba, lil abidi, ga bayi, ko guda baya yi, balle har su taru su yi yawa. Wa yu'adhibuhum bi ghairi dhanbin, ballantana ma a ce Allah ya musu azaba ba laifin komai, dan shi zalunci ne a kama mutum bai yi laifi ba a yi masa hukunci. Wa inna ma qada bi khizi dunya wa azabil harim, yayi hukunci ne da kaskanci na duniya da kuma azabar ƙonuwa fil akhirah, a lahira, ala man yadhillu ghayrahu, akan wanda ke ɓadda waninsa. Shi kaga masu shirye-shiryen nan da ake yi a cikin fina-finai da sauran abubuwan da ake yi da saƙo su zamo dalilin ɓacewar mutane, to ku shiga taitayenku, ba ku bi hanya mai kyau ba, don ɓadda wasu ku kuka yi. Wani ma ga fim ya koyi sata, an gwada mai gawa da aka masa gida, gawa da aka mallaka bindiga a halba mutane, gawa da aka kaza, duka cikin waɗannan abubuwan ya koya. To malamin da ya buɗe wannan makaranta ya koyar da mutane ita, to yana da azabar koyarwa. Da anna ma'asiyatahu lam taktasir ala nafsi. Wanda ya shiga yi abin da yake na Barna ne ya yaɗa ta a kalla, a gani, a koya. To zunubi ne ya sha bamban da wanda ya yi zunubi na ƙashin kai na shi ɗai, don tashi ta zamo waton ainihin yayi kuma ya koya wa wasu sun yi. Bal ta'addad ila ghairihi bi amali, ta ma tsallaka da gare shi zuwa waninsa da nashi aikin da yake. Don haka masu abubuwa suna harbawa cikin social media, suna karantar da mutane ɓannace-ɓannace, ku shiga taitayinku, kun zamo miyagun malamai masu karantar da sharri. Wanda duk ya karantar da sharri, to tashi azaba ta hihici wanda ya yi sharri shi kaɗai. Na'am.
ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين.
Dalilin saukar wannan aya, kamar yadda malamai suka ce, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, to mutanen ƙauye suna zuwa suna ansan musulunci. Idan mutum ya samu arziki ya bunƙasa, mata ta ta haihi ɗa namiji, godiya ta ta haihu, maraƙa ta ta haihu, abin nan abin ga taguwarsa ta haihu, sai ce kai, wanda addini na ƙwarai na, bari mu riƙe shi gangan, na samu arziki, shiga ta addinin da musulunci. Ashe addini ne na arziki. Da idan kuma ya samu jarabawa, aka samu matsala, ko mata ta ta rinƙa yin ɓari, ko kuma ɗan arzikin da aka ya kubce, ko makamantar irin waɗannan dabbobi ne suka ba haihuwa da dai sauran ire-iren waɗannan, sai ce kai, wannan addini ba na ƙwarai ba ne, na bashi. To wannan kaga akwai matsala. Don haka mutane san addinin musulunci baya kawo sharri, addinin musulunci alkhairi ne. Insha Allah daidai wannan ayar ya kamata a ja hankalin masu wata magana da take faruwa a wannan ƙasa tamu. Kun ga mu dai musulmi ne, kuma siyasa ni musamman a wurina ba hanyar tsira ba ce. Abu ne kawai wanda ya ci da musulmi mushe, bai yiwa a tawo a yi ka yi tsaye kawai ɗaya a mallake ka haka nan. Amma in ba dole ba, mai amfanin shiga siyasa? Dimokuraɗiyyar Najeriya ko waɗanda sun kasanta, wanda shi kuma Obasanjo ya ce dimokuraɗiyyar da aka yi na Afirka ma ba ta dace ba. Kuma gaskiya tsakin kuka ya yi gaskiya, ba ta dace da mu ba, saboda abin da ake yi na sharurruka cikinta ba kaɗan ba ne. Tare da ina sane da jawabin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya masa rahama, ya yi game da muhimmancin siyasa da jewa ƙuri'a. Saboda lokacin da malam ya yi wannan, wasu ba su san me dalili ba, saboda akwai fatin waɗanda na 'yan arewa ne musulmi, su Shehu Shagari, ko malam ba dan Shehu Shagari ya yi ba, ya yi don Allah. Akwai fatin waɗanda suke ba su ba na kafurai, yake ƙarfafar da musulmi su tashi su yi zaɓe, kuma ya ce muhimmancin siyasa ya yi sallah. Ko muna tare da malam akan wannan matsalar 100%. Mun yadda da muhimmancin siyasa ya yi muhimmancin sallah, amma ba ne ba demokuraɗiyya. Ita demokuraɗiyya daban, shay'un a zaɓe in ya kama kuma dole. Abinda ya sa na yi wannan shi yana na taɓa gani ina jin wannan cewa ga abin musulun musulun ya kawo muna, kuma kai kana musulmi, ka waɗi wannan magana tana iya kai ka gare ta. Musulun musulun ne aka ce shi kawo tsada.
Ita ce ta ce a kawo canjin abubuwa na saboda yana musulmi ne shi mataimakin nashi na musulmi, mun zaɓe su akan matsayin musulun musulun, shi ya kawo wannan bala'in. In ka ce musulun musulun ya kawo wannan bala'in, sai ka ce ka Allah ya tsare. Don haka mutum ya san irin maganar da ya kai. Ba hana ma ka yi siyasar ka ba, ka zaɓi wanda suka so, amma kada ka laƙa ma musulun musulun sharri, kada ka laƙa ma ma'anan musulun musulun. Ban mu ce wai musulun an ka yi ba, shi na an ka aza akan ayi musulunci, shari'a Allah da sauransu, amma ta kama mu 'yan Najeriya ne. Yaushe za a cewa kiristoci su tsaye da nasu, suna bugun gaba da sun yi mu yawa, Allah ya raɗa su da ƙasa. Sannan ka dawo ka ce to ga abin da musulun musulun ɗin nan ta yi. Wallahi ba mu zaɓi musulun musulun don a sa mutane tsadar fetur ba, kun ba a ba da dama a yi wannan ba. Amma dai duniya da inda aka musulun musulun ɗin da inda ba a yi ne duk ta shaidi abin da duniya ta ke. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To ina son kowa in zai magana ya adalci, kanka laƙa ma addinin ka shi ya kawo illa. Ba wala nuzakki ala Allah ahadan. Wallahi in ba ga hoto ban taɓa ganin wanga ba, mi aka ce mai shugaban ƙasar Tinubu, wallahi ga hoto ɗaya ni taɓa gani ne. Babu wata alaƙa tsakanin mu da shi. Amma dai ka jingina ma musulunci halin da ƙasar da take ciki, ba ka ba musulunci adalci ba. Don haka musulmi kusan irin maganar da za ku yi, kuma siyasa kowa ya yi wanda ya kaso. Amma ya an ka tawo kakka soke musulun musulun, soki ne cewa to wanda an ka zaɓen musulmin ga abin da ya yi muna bai kyauta ma tunanin wannan, kuma babu laifi, shi ka soka kuma ra'ayi ne ka soka. Amma dai musulun musulun kalmar nan iyaka ka shaidin ga Allah, kar ka zage ta, haɗari ne wallahi. Kakka yi irin na wayannan da sun ga sun samu matsala sun ka ce to gashi nan sun ban ma addini. Allah ya tsare mu. Wanda duk ya zauna tare da ni ya san matsayina akan siyasa. Ko wani in ba dole ba, ba na son ma magana da ta shaye sai, amma dole tana da haɗari wannan ka soki musulun musulun, ka nuna cewa to ga abin da ta kawo nan. Na ga malam yana cewa ku mina hakan Allah. Eh to mana ai ta hankuri, duniya haka ta gada. Ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu sun hita, Allah ya tsare mu. Amma kuma a yi hattara, demokuraɗiyya bai kamata malamai na zurmawa cikin ta ba. Zai ɗan demokuraɗiyya wallahi mai bisa ruwa suka kallon mallami. An san mai bisa ruwa ko? Wallahi malam duka ba su ɗauke mu wani ciyara. Duk wani abin gada kaka kurari da mi da mi, mai bisa ruwa sun ka ɗauke ka, baka kai musu ƙwarya ba wallah. Don haka kowa ya yi magana ta sese sese, amma shi musulunci kan a kare shi. Mun kuru da yanzu arna na nan na cewa su adda Najeriya, su adda yawa. Kuma duk abin da ake cikin gwamnati na zalunci ban mu so shi ba, ba mu yarda da shi ba, mu goyi baya dai ba. Kuma ba dan shi an kai wannan kalmar ta musulun musulun ba. Amma dai mu musulmi muke 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya musulmi mu adda yawa, ƙuri'a ta bayyana. Ko ba haka ba? Amma kowa zai magana in mallami na ta siyasa, wallahi ya taka tsantsan. Mai bisa ruwa yake, na rantsi da Allah a wurin ɗan siyasa. Mai bisa ruwa. Bai wuce mai bisa ruwa ba wallahi. Kowane na da ka gani, ko sun rungumo ka sun yi mami sun yi mami, kana da labar ɗin da ya an jima ana jefar da kai. To in baka san haka ba kaga sai ka jefar da kanka cikin haɗari. Amma ni ina wa ƴan uwana musulmi talakawa masu sukar cewa to ga musulun musulun ɗin nan, wallahi bai dace ga musulmi ya faɗi wannan. Musulun musulun wallahi ba ita ta kawo bala'i. Bala'i dai a faɗi dai abin da ya faɗi. In mutum na so ya daɗi ƙasar ɗin shan sani a Jingir ya ce an yi corona ta kassara ƙasar da an yi kaza. Shi mallam da yake yana da zurin bayanai sai a gaɗa gare shi. Amma dai ni kam ban yarda da musulmi ya ce musulun musulun Ita ce ta zama alaƙaƙan Najeriya ba. Najeriya cikin alaƙaƙai ake, amma dai mun ƙwato masu musulmi sunansu da sunan musulun musulun. Allah shi a shaida wannan manufar ita ta sa an ka ci mu, mun ka ba da kanmu. Allah ka ƙwato mu. Wa minan nas, Allah ya ce daga cikin mutane man ya abudullah, akwai wanda yake bauta wa Allah ala harfin akan bakin gaba, da ya ji daɗi sai a yi tahiya da shi. Ai ala shakkin akan kokan tofi ibadatihi, shabbaha bil hali ala harfi jabalin fi adami sabatihi, ya kamanta halin da mutum ya shiga musuluncin nan ɗar ɗar ɗar, bai shige shi 100% ba, bai kama yadda ya kamata ba, kamar wanda a bakin gaɓar dutse akan rashin tabbata. Don ka san wanda a bakin gaɓar dutse, dutsen nan yana ɗan kwabcewa ko shi ƙawata yana darjewa kaɗan sai ina sai ƙasa. Fa in asabahu khairun, idan wani abin ƙwarai ya same shi, sihhatun wa salama fi nafsihi wa malihi, imma annabi sai ka ji ya natsu. Da ya samu kuɗi shi natsuwa ta kama shi, addini gadan-gadan. Wa in asabahu fitnatu, amma idan wata jaraba ta same shi kamar rashin lahiya, wani talauci, karayar tattalin arziki da makamantansu a cikin kai ne ko dukiyarsa, dukiyarsa ta ɗora mutuwa, ya ɗora hasara, komi nashi yana komawa baya, in kalaba alawa zai ce ya ba addinin ga, ya gane da ya riko da addinin ga, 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 da ya riko da addinin.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.